Haruna Port Authority wanda ya ce a kuma baka naira 5,000, wanda dai ya baka ranar, me zaka ce wa Haruna Port Authority?
Abinda zan ce mai, nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya kara wa dukiya albarka, Allah ya bar zumunci. Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
To Haruna Port Authority, Zino Ramadan ya ce ya gode, ya gode da wannan sako da ka bashi. Masu kallon mu, ga Bahagon Abba ya zo daga birnin Lagos, daga ɓangaren Jamus, wanda za su fara dambar. A Sarki Haruna Port Authority yana ƙasar Saudiya, ya ce yana nan yana ganin ƙoƙarin da kake, ya ƙara cewa a bawa sarki 5,000, kuma dama ran nan ya ƙara ba. Bai za ka cewa Haruna Port Authority?
Alhaji Haruna, Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya. Ubangiji Allah yanda ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Abinda aka je nema addu'a, Allah ya tabbatar da ita. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuɗi suna ta shiga wallahi, wasu suna ta jin haushi Alhaji Haruna. Wasu suna ta jin haushi yayi kuɗi suna ta karewa. Allah bar mu tare, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma amma addu'a Allah ya kai ni Alhaji Haruna. Allah ya kai ni.
Ga shi ga Haja Haruna Port Authority, dama ka ce kana nan kana kai wa sarki addu'a, kai wa 'yan wasan ka addu'a. To mun gode, mun gode. To ga dai nan tsakanin Autan Mamman shi da biyan Sama'ila. Wannan dambe dambe ne mai bala'in kyau, gashi nan. Wato sai an gama wannan dambe tukuna za mu gane mai macito, an ce sai miya ta kare. Ga damban nan, ga damban nan. Alhaji Baban Gida Saba a bari, ga gwanin ka nan Autan Mamman. Usman mai kifi Abutuwa Lagos, ga gwanin ka nan Autan Mamman. Alhaji Wasiru mai rago, ga gwanin ka nan Autan Mamman. Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir, ga gwanin ka nan. Ayya. Ta. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan ba. Wannan dai dambe. Ga shi nan dai. Biyan Sama'ila ma. Ta. Ga shi nan dai. Autan Mamman ba ƙasa yake ta nema. Ga shi nan. Mashaƙi. Autan Mamman. Ga shi nan dai. Ayya. Ga shi nan ba. Ga shi nan ba. Ayya. Ga dai damban na Autan Mamman. Ga damban na ya samu Autan Mamman shi ma wallahi. Ga shi nan dai mashaƙi. Wallahi mashaƙi ya kurke shi. Rike shi mai mi. Wallahi Allah kiyaye shi ga mashaƙi ya ƙara sallama sa, Allah kiyaye. Ga dai min Sama'ila nan yana mamakin wannan faɗuwa.
Ƙaura ta Arewa, ga matashi na matasa, Aliyu Salihu Kogunan 'yan Kabana nan.
Ina al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa, musamman al'ummar yankin Sarkin Mafara, Sarkin Baura da ta Galadima ɗan Galadima, haɗi da mazaɓar 'Yan Kaba da mazaɓar Kumburki da mazaɓar Gabaki, dukkanin al'ummar wannan yankin na Ƙaura ta Arewa. To ga naku ya zo, ɗan ɗanku matashi na matasa a ƙarƙashin tafiyar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba, matashi na matasa, domin ya wakilce ku a majalisar zartarwa ta jihar Zamfara. Ina kuke al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa? Ku zo ku ceci yankinku, domin kuwa matashi na matasa Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shirye yake ya yi fafutuka a shekara ta 2027 domin ganin ya samo ma wannan yankin incin shi. Ku hito ku zaɓi Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shekara ta 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ƙaura ta Arewa, ga matashi na matasa, Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kabana nan.
To, ga baturen da zai damba da Garkocin da gobe idan Allah ya kai mu. Wannan baturen da ya zo daga ƙasar New Zealand zai damba da Garkocin do. Ya taɓa bige a tarihi, ya taɓa bige. Damban miliyan 1 da shi da Garkocin do. Ya taɓa bige ɗan yalon skido, ɗan yalon tula, shi ya taɓa cire da yalon tula a Abuja. A to. A to.
Kayan kaza eh. Wannan dai dambe.
Ya ce wallahi ba zai bar garkuwar da ba. Wallahi tun daga Iceland, Poland, ya zo ya buge ɗanyar Turai, ya koma Turai. Yanzu kuma ya shirya kuma ya sake dawowa ta saboda garkuwar Cindo. Ka sani zo mana ba da turanci irin wancan ɗan Najeriya na sani. Ka tambaye shi washin da ya zo yi jihar Kano.
He said that what brought you Kano State?
Salam alaikum, Kano. Salam alaikum. Thank you very much. Alhamdulillah. Oh, I came here straight for Poland. Get couple guys, and I know their names. The first one is Garkuwa. The second one, Ali Tanabera. And the third one, I'm going to be up to this. I'm coming for them. Inshallah, I am your new champion.
Anya wata rana za ka kai labari a hannun garkuwar Cindo. To ga sarki garkuwar Cindo. To ga sarki garkuwa nan. To ga shi da garkuwa ba. Garkuwa ya ji daga kai ba. Sai shi garkuwa abin ma ya ba shi dariya ba. To ga shi nan dai shi da garkuwar Cindo, wanda idan Allah ya kai mu za a fafata wannan wasa. Shi ba garkuwa ba da wasan.
Na ce maka za a yi kura uba jami'a iyaka dambe. Eh, wallahi tallahi za a yi kura uba. Nawa ka sa?
A Jino Ramadan akwai shi da yar mage. To kowa gwani ne, shi ma gwani ne.
Minti 3 hutu, minti 1, minti 3 hutu, minti 1. Bari mu za ka cinye asamin ɗin.
Gani na banna Bagon Abba gwani ne ya zo daga ɓangaren Jamus, wato tun daga ɓangaren to Bagon Abba kenan daga ɓangaren Jamus gashi nan.
Wanda za a fafata wannan wasa. Masu kallon mu, Alhaji Baban Gida a Saba Aburi, kayi sabon gwani. Usman Mai Kifi Abutuwa Lagos, kayi sabon gwani. Musa na Garba maganin babban sa, kayi sabon gwani. Alhaji Basiru Mai Rago, kayi sabon gwani. Gashi nan Abba daga garin Lagos, gashi nan, amma fa ya faɗo hannun yar mage. Gashi nan ya faɗo hannun yar mage. Ga Alƙanin Bello nan yana ba shi shawara, yana ba shi, yana gaya mai, yana mafaɗa. Sarki Alƙanin Bello kenan. Dama ba kude ne ko? Dama ba kude ne.
Ya ce shi da ba kude ne. Ko kuma ko sai. Kuma ya fi da yana tura. In da garkuwar da ya fi da kaci ba sai koma kona. Ba ku wannan kai. La ilaha illallah.
Ta.
Na motoci a kafa ya kwanta hannunsa. Kuma da babu amare na ba ciyawa. Kun ga
Masu kallon mu, ga dai lambar nan an riga an taka. A Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Alhaji Baban Gida a Saba a Bari, jihar Zamfara. Ga sabon gwanin kunan, wato Abba ya zo daga Lagos, amma fa ya faɗa hannun yan mage. Yan mage baka daɗin goyo. Ga dai lambar nan, ga lambar nan. Tun da jiya ya ga yar mage ya faɗi, ya ce yau ma shi ma zai ƙara tisawa. To ga dai lambar nan, dan tashan Lagos da dan tashan Kano. To bago ne da bago. Yar mage fa ya jefa da hularsa tun kan aje ko ina. Wallahi yar mage ya jefa da hularsa. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ga lambar nan, ga lambar nan, ga lambar nan. Masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan, ayya, har yanzu babu wanda ya kai hari fa. Gashi nan dai, bara mu ga wanda zai fara kai hari. Wanda gashi nan, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ayya kai, ayya, gashi nan dai Abba, ga dai lambar nan. Ta gashi nan dai, bago ne da bago. Gashi nan dai, yar mage, yar mage ya nutsu fa. An kawo masa sabon gwani daga Lagos, daga ɓangaren Jamus. Gadan bana, gadan bana, gadan bana, gadan bana, gadan bana, gadan bana. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe daga gidan TV na M Kano TV. Musbahu Kano kenan. Ga dai bana, ga dai bana, M Kano TV yake gawo muku. Gashi nan, ayya, ayya, gashi nan, ba komai zai iya ba ruwa. Yar mage ya kai hari ta ƙasa, amma ya ɗauke wannan hari, ko kuma ina ji har ne bai dire da yake so ba. Gashi nan dai, ga dai nan ba nan, har yanzu ba bai kai hari ba, amma dai to ga dai nan banna, ga dai nan banna, ga dai nan banna, ga dai nan banna, ga dai nan banna. Masu kallon mu, yar mage ya ƙara kai hari ta ƙasa ta sama. Gashi nan, ayya, Abba shi ma ya fara kai nasa. Gashi nan dai, kowa hular ta faɗi fa. Gashi nan dai, yar mage, yar mage, Abba, Abba shagon na Bacirawa fa. Gwani da gwani ne fa. Ga nan fa. Fa ya ƙara shi ma samun yan mage ba. Gashi nan, amarya ba ake ba wallahi. Gashi nan, ayya, ana buga dan fa. Yar mage, gashi nan ba. Masu kallon mu, ga dai nan an ƙara komawa turmi na biyu. Aliyu Baban Gida Saba a Bari, birnin jihar Zamfara. Ga gwanin kanan fa ya zo daga jihar Lagos da shi da yar mage. Ta Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Alhaji Baban Gida a Saba a Bari, Alhaji Basiri Mai Rago Abutuwa Lagos, Usman Mai Kifi Abutuwa Lagos. Ta ga dai gwanin ku nan, gwanin ku ne wannan.
Da fatan dai Alhaji Usman bai kawo kifi ya bashi ba. Alhaji Basir, idan ka abu ɗaya yake gagga bari a bashi kifi, akwai matsala. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, ga lambar nan. Ayya, za mu gani. Kifin ya ci ko nama. Ga dai lambar nan.
Wai abubuwan da ba cirawa da shi da wallahi yar mage ba ta daɗin goyo.
Ga yi nan ba.
Subhanallahi, wai ni kaina rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ci, saka shi na mage na lalabe abu ya kiya abu ya ci ba fa.
Ana buga damban fa.
Wallahi ɗan tashin Lagos, wallahi da ɗan tashin kudu ga da bala taka rau wannan kai gaishe ka abubuwan da ba cirawa na ce maka in ji gudawa suka ce abba.
Ta. Yana magi ya ƙara kai hari fa. Gashi nan dai.
Hankalin arewa ya tashi ga da wannan a jami'a.
Ayya, gashi nan dai. Wallahi ga dai lambar nan. To ya ce hannunsa ya yi zafi, hannunsa ya tashi. Masu kallon mu, ga mana tsakanin mahaukaci na ɓangaren Jamus, Shagon Babba, da shi da Bahagon Biyu. To lafari ya riga ya musu wannan dambe, wannan dambe sai an tashi. To ga dai damben na.
Idan ka zo mahaukaci Shagon Babba, to ka zo a sa'a, amma da kayi duro.
Ga dai damben na.
Akwai matsala.
To mahaukaci fa ya fara rufa shi. Wallahi mahaukaci ga shi nan dai. To ya koro Shagon Babba shi ma. Shagon Babba ya riƙe hular shi ma. Ya ce a jiya to a haɗu. Ga nan dai. Ayya, Shagon Babba fa ya fara iba hannu fa. Ya fara iba ya tsa wallahi. Shagon Babba fa ya fara kasa gane kansa fa. Tunda ya fara iba hannu a gurin Bahagon Biyu. Ta ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya, ya tafi ya je buga masa, amma hajjar lafa yayi. Da tsotsayi ma shi zai faɗi. Ga dai damban nan. Ta ayya, Alai Basiru mai rago ba. Ka ba Usman mai kibi ya ba shi kibi da yawa fa. Shagon Babba ya kasa daga hannun fa. Ga ina ne da ma hannu ake ga nan. Ayya, ayya, gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, an ƙara komawa fa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan. Shagon Babba fa ya maza amma Shagon Babba fa ya haɗa da ture. To. Ayya, ya fi samun Shagon Babba fa.
Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba na nan.
Ina al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa, musamman al'ummar yankin Sarkin Mafara, Sarkin Baura da ta Galadima ɗan Galadima, haɗi da mazaɓar 'Yan Kaba da mazaɓar Kumburki da mazaɓar Gabaki, dukkanin al'ummar wannan yankin na Ƙaura ta Arewa. To ga naku ya zo, ɗan ɗanku matashi na matasa a ƙarƙashin tafiyar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba, matashi na matasa, domin ya wakilce ku a majalisar zartarwa ta jihar Zamfara. Ina kuke al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa? Ku zo ku ceci yankinku, domin kuwa matashi na matasa Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shirye yake ya yi fafutuka a shekara ta 2027 domin ganin ya samo ma wannan yankin incin shi. Ku hito ku zaɓi Honorable Aliyu Salihu Kogunan 'Yan Kaba a shekara ta 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ga.